Sauraro, Assalamu alaikum. Bayan labaran duniya za mu kawo muku shirin A Bari Ya Huce, amma kafin nan sai a gyara zama a saurari labaran duniya.
To, assalamu alaikum masu saurare, ga labaran, mai karantawa Ibrahim Ka-Almasi Garba. Shugaban Amurka Joe Biden ya karɓi bakuncin Firaministan Ireland Leo Varadkar jiya Juma'a a matsayin wani ɓangare na shagulgulan St. Patrick Day a fadar White House, a daidai lokacin da wasu da dama a ƙasar ta Ireland ke kiraye-kirayen a nisanci wannan buki saboda rashin jin daɗin yadda Amurka ke matuƙar goyon bayan Isra'ila a yaƙinta da Hamas. "Yau muna bikin cika shekaru 100, ma'ana shekaru 100 da kulla hulɗar diplomasiya tsakanin Ireland da Amurka," a cewar Biden a bainar wasu manema labarai gabanin ganawarsa da Varadkar. Ya ƙara da cewa Allah sa kar mariƙar zumuncinmu ta yi rauni, wato kamar yadda 'yan ƙasar Ireland kan ce. Varadkar ya tabbatar da abin da ya kira kwakwarar dangantaka tsakanin Ireland da Amurka, sannan ya ce ya zaƙu ya tattauna kan halin da ake ciki a Gaza. Masu goyon bayan Ukraine za su yi amfani da rarar kuɗin shiga da suka samu daga dukiyoyin wasu Rashawa da aka ƙwace wajen sayan kayan yaƙi ma Ukraine, a cewar shugaban Jamus Olaf Scholz, biyo bayan ganawarsa da takwarorin aikinsa na Faransa da Poland don su jaddada haɗin kansu bayan sun shafe makonni suna ta gardandani. A wani taron manema labarai na haɗin gwiwa a birnin Berlin, Scholz da shugaban Faransa Emmanuel Macron da kuma Firaministan Poland Donald Tusk sun sake jaddada goyon bayansu ga Ukraine, wadda sojojinta da ke fama da ƙarancin kayan yaƙi suka shiga wani irin yanayin yaƙi mai wahala wanda rabon su ga irinsa tun a kwanakin farko na mamaye Ukraine da Rasha ta yi shekaru 2 da suka gabata. Goyon bayan ƙasashen Turai na daɗa zama da matuƙar muhimmanci ga Ukraine, tunda shugaban Amurka Joe Biden ya kasa samun amincewar majalisa a ƙoƙarinsa na tura ƙarin tallafin kuɗi ga Ukraine. 'Yan sanda a Somalia sun ce jami'an tsaro sun kawo ƙarshen wata ƙawanya da mayaƙan Al-Shabab suka yi ma wani otal mai matuƙar matakan tsaro wanda ke daura da fadar shugaban ƙasar a birnin Mogadishu. Mai magana da yawun rundunar 'yan sanda, Major Janar Kasim Ahmad Rawal, ya gaya ma sashen Somaliyanci na Muryar Amurka cewa an hallaka duka maharan biyar kuma yanzu kuma ya koma daidai. Rebel ya ce an kuma kashe sojojin gwamnati uku baya ga wasu mutane 27 da suka ji raunuka a wannan ƙawanya da aka yi ma otal ɗin mai suna SYL Hotel. To karfa a sha'afa, ana shan labaran ne daga sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. 'Yan Najeriya da Nijar da masana tattalin arziki da sauran masu ruwa da tsaki na ci gaba da yaba buɗe kan iyakar Najeriya da Nijar da gwamnatin Najeriya ta yi saboda tasirin hakan ga tattalin arziki da zamantakewar ƙasashen yankin. Wasu masu ruwa da tsaki sun yi bayani ma wakilin Muryar Amurka a Lagos, Babangida Jibrin, kamar haka.
Sunana Sa'idu Abdullahi, Vice Chairman na Hokon Saye, ƙungiyar 'yan Nijar, wato mazauna Lagos. Bude boda tsakanin Najeriya da Nijar abu ne wanda ya yi kyau ga 'yan ƙasashe guda biyu.
To koya 'yan kasuwa da sauran masana tattalin arziki ke ganin alfanun buɗe wannan boda? Tambayar kenan da na yawa Alhaji Buhari Gumel, wani masanin tattalin arziki da kuma kasuwanci.
Ba ƙaramin alfanu ba ne idan ka duba ita ainihin kasuwar Mai Gatari, wacce da ke mafi yawancin mutanen da suke shigowa cikin kasuwannin wannan akwai mutanen Nijar, akwai mutanen Chadi. Yarabawa sukan ɗau goro daga nan su kai Mai Gatari, idan sun siyar su siyo wake su kawo yankin su. Kuma waken mafi yawancin sa ana kawo shi ne daga cikin Nijar, cikin Sahara ana ake noma shi.
Baban ya ci Muryar Amurka daga Lagos.
A gaida Babangida. An fara kaɗa ƙuri'a ta tsawon kwanaki 3 a ƙasar Rasha daga jiya Juma'a a zaɓen shugaban ƙasa wanda ake ganin ba komai ba ne illa kawai tsawaita mulkin shugaba Vladimir Putin da ƙarin shekaru 6 bayan murƙushe adawa da ya yi. An ba da rahotannin aikata barna akalla har sau shida a rumfunan zaɓe, ciki har da jefe-jefen abubuwan fashewa da kuma zuba wani ruwa mai launin kore cikin akwatunan zaɓe wanda wasu mutane da dama suka yi, wanda hakan wata alama ce ta nuna goyon baya ga marigayi jagoran 'yan adawa Alexei Navalny.
Wanda a shekara ta 2017 wani mahari ya watsa masa wani ruwan sinadari mai launin kore a fuska.
Labaran duniya aka saurara daga nan sashen Hausa na muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma sai a gyara zama domin jin shirinmu na gaba.
Masu saurari, Assalamu alaikum, barkamu da asuba, barkamu kuma da sake saduwa da ku a wani sabon shirin A Bari Ya Huce.
Wanda masu iya magana kan ce shi ke kawo da rabon wani.
Muna maka marhaba zuwa wannan wata arziki, marhaba. Muna maka marhaba zuwa wannan wata alfarma, marhaba.
Ina mai ƙarfafa maka Ubangiji ya zafi, na imani da kai kama zumin ga mun dace. Da albarkacin ka da mu fara da bismillahi, aka za mu gan ƙarshe kuma da alhamdulillahi. Welcome the great man, muna maka marhabi shahrul Ramadan. Welcome the great man, muna maka marhabi shahrul Quran.
Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da asuba da fatar an wayi gari lafiya. Na Gwamma, barka da shigowa shirin mai farin jini maganin hawan jini.
Mai farin jini magani hawan jini.
An tashi lafiya?
Lafiya gala alheri.
Ai na ga da karfinka na ce yau na Gwamma, yau azumi na nawa kenan?
Yau na shida kenan.
Ai
Akwai sauran aiki.
har yanzu ana 10 na
Eh, na farko ba na marmarin nan.
10 na barbari a cikin yasa kake da kwarinka.
Eh, haka. Da sauran ruwa a jika yanzu.
To Allah ba da ladan a ibada, muna ma masu sauraron mu duka a fatan albarkan wannan wata, kuma Allah amsa addu'o'in.
Amin. Amin summa amin.
Allah biya bukatocin mu, Allah ya yaye mana masifu, ya kawo mana zaman lafiya da ci gaba a ƙasashen mu baki ɗaya.
Amin summa amin. Amin. Amin summa amin. Amin summa amin.
To na Gwamma, kamar yadda muka saba, bari mu fara yau abu namu.
Eh, maganin akwai mu.
Yawwa, muna shirin bikin aure da 'yan mu.
Kwarai kwa.
Yawwa.
Masu shan maganin gudawa kuma sai su gyara ciki kafin lokaci.
Ai ba ku ciki kamu, mu wannan bikin kamu ne tukun 'yan mu Maryam Kabir Isa Jikan shi ita ce.
Masha Allah.
Yawwa. Yawwa, to Hanifa ke gayyata mu mata kawai, ita mu mata ba ku cikin wannan kasan kamu.
Mu ma namu ya kai. Mu ma ya kai, ba za ku zo ciki ba. Inda za a shiga masallaci ɗaure aure.
Amma inda ake bikin wannan, ai kaga yan uwa kawai za ku kalla ku sha hannu.
Eh. Shi ma ba ku mun ɗan lalle gefe muna kallon yadda wainar da za a toya gurin.
So, muna taya Hanifa Kabir Isa da iyali baki da murnan auren da ke tafe na Maryam Kabir Isa, wanda za a yi a watan gobe 20 ga watan Afrilu dai za a yi kamu. Yawwa, yawwa, kamu.
A lalle. Lokacin ma mun gama biyan, mun gama wato rakiyar wata kenan. Akwai lokaci na
Akwai lokacin kun shirya.
ƙwarai kwa.
Ai Hanifa mata.
Eh, na ɗiban taushe.
A ita ma Hanifa da saninta. To Allah ya nuna mana, Allah kuma ya sa an yi a dace, Allah ya ba da zaman lafiya da albarkar zaman tare. To muna kuma taya ita mai sauraron mu a yau da kullum, wato ita Aisha matar Usaini Dangote Karasuwa daga jihar Yobe, murnar karuwa da suka samu ta ɗa namiji wanda aka raɗa wa suna Iro Ibrahim.
Amin. Masha Allah. Amma masha Allah, to Allah rayu Ibrahim.
To, ai da na ga wasiƙa da farko da ta ce wai ni da yaro muna lafiya, na ce a'a.
Eh. Eh, to wace ce haka?
Waye ya ce wai shi da yaro, ba zai ce da mai ɗaki na suna lafiya ba.
Eh, eh.
To Aisha, Muna miki fata alheri, Allah ya raya jinjiri ya sa ya zama mummuni mai tsoron iyaye da kuma tausayin iyaye.
Amin.
To kuma muna ƙara miƙa gaisuwar ta'aziya ga iyalan marigayi Honorable Peter Agara, wanda Allah ya wa rasuwa, aka kuma yi jana'izarsa ranar Alhamis bayan ya yi doguwar jinya. To Allah ya ba dangi duka jimirin rashin, mu kuma ya kyautata namu ƙarshen.
Amin summa amin. To sai kuma wannan ta'aziyya da zan mika zuwa ga iyalan gidan Kure a Kumasi, musamman Yusuf Kure, turakin sarkin zangon Kumasi, da iyalan gidan Madugu Ango na rasuwan Husaini Kure wanda Allah ya masa cikawa a wannan mako. To Allah ji kansa da rahama da sauran magabata baki ɗaya, ya kuma kyautata ƙarshen mu baki ɗaya.
Amin summa amin.
Mutuwa na da zafi.
Salamu alaikum maza da mata musulmai, ku saurari wannan zantuttuka mai ban tausayi. Randa zan bar duniya bayan na rasu, matata su da hawaye don ta matsu, ‘ya'yana sun yi ta kuka sai suna faɗin ubanmu ya rasu, babanmu ya rasu. Nan da nan sai a shaida maliman ya zai min sallah domin ni na tafi. Tun dama ai na adana likafani na, matata ita za ta min wankan gawa sai min sutura. Bayan ta gama komai sai ka ji kumar matso za a yi sallan gawa. Gabanin sallan liman ya tambaya, shin akwai wanda ke bin nasa bashi? In akwai to ya fito don a biya shi, in kai yake bi to ka fito don ka biya shi. Bayan shi sai a ce a daidaita safu ka faɗa da ka faɗa. Ban tausayi, wayo inda ina da murya da na yi waƙa in ce.
To baba, da na son tambaye ka menene ya ɗauki hankalinka a Amurka a wannan makon. Amma sai kuma na tuna ma kana bi na bashin wannan tambayar.
Wannan tambayar kenan. Yawwa.
Wato makon da ya shige ya kamata in baka wannan labarin, sai kuma kai ka riga ni.
Na'am. To.
To makon da ya shige ne aka yi kamar yadda muka yi kamun kafa, za mu yi kamun kafa kai na Maryam. Kamar yadda za mu yi kamun kafa na Maryam Kabir Isa Jikai.
Eh, haka.
To wannan su ma sai suka yi kamun kafa wani hamshakin ɗan kasuwa mafi attajiri mafi a mutumin da ya fi mutum na 10 mafi arziki a duniya. Wanda kuma shine kan gaba wanda ya fi arziki a yankin Asiya.
Asiya, na'am.
Yawwa, to shine ɗan shi da ya rage, sauran ya'yan shi sun yi aure, wannan da ya rage shine kaɗai bai aure ba, shine aka yi somin taɓin auren, ba auren ba ne fa, ba a kai ga auren nan ba.
Eh. Eh, na'am.
Wato akwai wani abin da aka san ƙasar Indiya da yi.
Na'am.
Waɗanda suke da kuɗi idan suka tashi aure, to kowa sai ya san ana biki, domin suna ba ƙaramin kashe kuɗi suke ba.
Eh. Na'am.
To a wannan karan dai baba, a makon da ya shige ne aka yi wannan yawwa, kwanaki 3 aka ɗauka ana yin wannan, ba a kai auren ba, ba a kai auren ba, amma wannan bukukuwan kafin ranar auren.
Na'am. Wannan buki na somin taɓi. Ba a kai auren ba. Lallai akwai abin kallo.
Na farko dai bakin da aka gayyata 1,200 da suka hada da su Bill Gates, su Ivanka Trump, su mai Facebook.
Gaskiya, eh, abin nan Zuckerberg.
Yawwa, aha. Yawwa, to duk suna cikin manyan bakin Amurkawa da suka halarci wannan ba.
Eh. Wato kallo dai ya koma Indiya.
Ai ya koma inda makon da ya shige na gwamma.
Allah sarki.
To abin da aka kiyasta aka kashe a wurin auren na, an kashe sama da dala na guga dala sama da miliyan 100.
La ilaha illallah.
A cikin wayannan kwanaki 3. Kana aka ce abincin da aka yi ko an yi abinci iri-iri ya fi 500.
Daban iri-iri, kala-kala, 500.
Kala 500. Kana kuma aka gayyaci ƙwararrun masu iya dafa abinci guda 100 suka irin waɗannan dafa abincin. To daga ita wadda ita Rihanna ita ce aka gayyata ta yi waƙa a wannan wurin, an ba ta kuɗin da aka biya ta waƙa a wannan bikin ranar sama da dala ai fan miliyan 5, sama da miliyan 6 na dala.
Na dala.
Aka bata a wannan ranar.
Wannan ranar kawai da ta je ta yi waƙa.
Kawai. Eh, ta yi jerin waƙoƙi, waɗansu jerin waƙoƙi ta guda 19, aka biya ta kusan dala miliyan 7.
Wato aure duka aure ne, amma wani auren ka gani ka san ba irin naka ba ne.
Wato ni na karanta irin waɗannan labaran ko sai abin da nakan so in koma ƙasa in ji menene mutane suke faɗi. Haɓa ai ba dai zagi ba. Suka ce wato in dai mutum yana da kuɗi, eh daidai ne kai, amma dai irin wannan kashe kuɗi na fita hankali, wai Indiyawa nawa ne suke kwana da yunwa? Sai suka ce kuma ma wai dan dai su nuna isa, manyan baƙin da aka gayyata su waɗanda ma aka ɗauki hotunan su aka saka su a duk manya-manyan jaridu da aka wallafa da ma kafofin watsa labarai da suka ɗauka, suna nuna manya-manyan mutane ne da suka fito daga ƙasashen waje, ba a nuna ko ba Indiya a cikin ma. Suna cewa wato su 'yan Indiya ma a ƙasar su ake yin wannan aure, amma fuskokin su ma ba su da ma'ana, ba su da tasiri a wannan aure.
Abu bai daɗi ba. To sai dai ban sani ba ko an ga nan wuraren mu ciki irin su Dangote da sauransu.
Ai ina kai ka baba, makon da ya wuce aka auren nan.
To sai dai ban tambaye ki ba, abinci guda 500 nan akwai taushe ko kuka?
Da aka ya ce ka da ka ba mu, ai shi da nake so in tambaye ka. Wato masu tsoka menene yawo da tsinken tsokacin nan.
Haka.
To ai wurin nan suka je idan su za su
Kwarai kuwa, wannan an zai fi ƙarfin
tsakace. Za ka zo ka ga kayan zaki da kayan tsami irin wanda in ka zai ka ce an yi ɓannan kuɗi.
Oyo Allah da.
To Allah ya ba mu rabon mu ko?
Amin kuma amin.
Idan kai mana miyan kuka sai mu ce alhamdulillah.
Kwarai kuwa. Kwarai kuwa.
Kana kuma ba masu hali baiwa, masu hali da shi.
Ya sa musu tausayin talaka.
Yawwa, ana yi ana bari mu mika gaishe-gaishe 'yan kalilan. Bari mu fara da wannan sako da ya fito daga bakin, daga hannun, zance daga hannun baban gida garin Umaru Sabuwa, jihar Maradi, wanda yake so a miƙa mashi gaisuwa fata alheri da sada zumunci ga Muhammadu Nura Abubakar Maradi da Dauda Dan Mayaki da Comrade Babaye Gambo da Magaram, sai Sanusi Madatai da Magaram, da Safiyanu Gumel Zangon Daura, sai Fidausi Ibrahim Na'ibawa da Yaga na Usman Fari Jebuwa, Allah sa ka yake, da Badamasi Dan Dumummuge mai shayi da Rakiya Arimi da Mamman Sani Dauda Cinzawa da Malam Sani garin Umaru da Ibrahim LC Kusfa Zaria, sai Shehu Adamu Rijau da Jamilu Musa Sabon Layi, sai Kawu Mai Ruwa Bajoga da Yusira da Yusifa da mamarsu Fa'iza Abdullahi, iyalinsa kenan da ke can garin Umaru Sabuwa. Sai na gwamma Baba Yakubu Makeri da ma mai karanta wannan saƙon, da fatar an tashi lafiya.
Amin. To sai kuma wannan gaisuwar abar ya huce zuwa ga mai martaba sarkin musulmi na North America, Alhaji Yahuza Abubakar na biyu, tare da fadawarsa, da farko wazirinsa Alhaji Hallaru da Galadima Alhaji Ahmadu Lawan da kuma Sallama Alhaji Lawan Makeri da Shamaki Alhaji Lukman Abbas, sai kuma jakada Alhaji Abdulbasir Nuhu Abbas da falaki Alhaji Umar Faruk, sai kuma Ciroma Alhaji Baban Shu'aibu Abbas da garkuwa Alhaji Idi, sai kuma sarkin yaƙi Alhaji Baban Ayi da sakataren sarki Alhaji Tijjani da Doma Alhaji Sa'idu Cho da kuma sarkin bai Alhaji Hamisu, sai kuma limamin ciki Alhaji Suleiman Sabo.
To sai kuma wannan gaisuwa da ke cewa filin abar ya huce, ga gaisuwa zuwa ga sarkin Damban Alhaji Idris Baffa Musa da wazirin Damban Alhaji Ahmad Umar da Alhaji Zubairu Damban da Musa Bol Damban da Baban Mai Bulo Damban da kuma shugaban ƙaramin hukumar Damban Alhaji Muhammad Sabo Joji da kuma kwamishinan ƙananan hukumomi da masarautun gargajiya na jihar Bauchi Alhaji Ahmad Aliyu Jalam, da fatan suna lafiya. Mai gaishe su Bala Muhammad Damban, ƙungiyar Muryar Talaka.
To baba, kullum ake faɗin cewa komai kirkinka baka gama kasuwa daga To sabili da haka bari mu dire da wannan sako da ya fito daga hannun Zaki Su Dangi Zomawa.
Ko kaɗan kwa.
Ya ce yana so a miƙa mashi gaisuwa fata alheri da sada zumunci ga Fatima Hadabi mai kwamfuta mai yama, Allah ya sa Hadabi na haka ne, da Fatima Musa Adamawa da Amina Ibrahim Kanji da Ramadan AA Zomawa da Yahuza Abubakar Gora, sai Yahaya Dano Azare da Lawan Sade Daura da Adamu A Hamza Daura, sai Abu Yalo mai furfuna da Sahabi Abubakar Autan Zamfarawa, sai Isa Jika mai saje Toro da Comrade Ahmed A Fansi Bajoga da Salisu mai shinkafa son, sai kuma Ibrahim mai wankin hula jihar Neja da Ali Yahaya Jafar Nguru, sai Lawal S Zazzau da Yusuf Salisu Dan Fulani da Al'auta Kafinta Yalwa, sai Bashar Tela Lafiya Bare Bari da Isa na Yashe Lakwaja da Attahiru Hashim Taraba da Yawale Sani ta kai, da fatar Yawwa, duka Isa Abubakar Tsoho ne ya aiko mana daga Yamai, Jamhuriyar Nijar.
Nishaɗi. A lalle ka akwai labari.
Ai,
Gaskiya Nijar akwai labari.
Ai, ya ce wai to ni dai bakin shi nake a ranar cin albasa.
To bismillah.
Ya ce labaran wasu Fulani ne, labarai biyu zan baka kamar na faɗa, sai ka gaya mu a cikin su nan wane ba zan ce waye fi wauta ba, ban faɗa ba, waye fi ban dariya.
Eh to su zo mu ji su.
Yawa, to ga ta nan, ga ta nan baba. To waɗannan na ɗaya dai bakunta zai tafi.
To.
To Bubakar ya ce da zai wannan Bafulatani da zai tafi bakunta, kasan sun saba da dawo shan fura ba.
Na'am.
Saboda haka yana gudun kai ya je inda zai je ɗin nan a tashi ba Yawwa.
Bai samu yadda yake so ba.
Saboda haka aka mishi ya guzurin furashi curi biyu. Ya tafi bakunta. Kai kuma malam da ka tafi gidan da ka sauka, a maimakon ka aje furar ka shiru, wai sai ka bada ajiya a gidan. Kai kuma ba wai ka raba ka kawo musu ba. Wai ka bada dawo ajiya. Shi ke nan gari ya waye kace wai a baka furaka. Za ka yi gaba. Ashe su gidan da ya kai furar su ma suna da buƙata.
Wayo Allah, wato sun fi shi bushewa.
Bukatar dawo. Saboda haka sai suka ɗauke ɗaya, sai suka ɗauki guda ɗaya suka raba biyu, suka sake tuttura ana
Gaje guda biyu.
Ga dai fura biyu ya bayar, ga fura dawa guda biyu an miƙa mashi. Wai shi kenan da ya zo yana faɗa, ya ce wai shi yana ba da labari, ya ce shi ba ma sata furan nan ce ta mace zafi ba, yadda aka sa shi aka mai da shi wawa. Ya ba da furan shi manya-manya. Aka dawo mashi da 'yan kankana na Shi ne ba shi haushi ba.
Guda biyu.
Wai amma da shi wawa kenan.
Lalle ne.
Sai gudan kuma na gwamma yana da jakan shi guda 10.
To.
A dawakai yake kai. Yace yana da dawakai shi guda 10. Yana da dawakai guda 10, sun yi ta tafiya, suna ta tafiya, suna ta tafiya a ƙasa. Yana jan kore
Jakunan.
Dawakan nan.
Oh, dawakan.
Kowa ya tambaye, aka tambaye shi, aka ce a'a kai ko Jauro.
Ba ka iya hawan guda ɗaya kana abu da sai ce ai shi matsalar shi ne. Ya sha hawa, duk lokacin da ya hau in ya ƙirga sai ga ɗaya ta ɓace. Duk lokacin da ya hau in ya koma ya ƙirga sai ga guda ɗaya ta ɓace, shi yasa ya daina hawa, yake abu na wato duk lokacin da ya ƙirga
Yana so da yana ƙasa ya ƙirga 10 nan.
Zai ƙirga wanda yake
Yake kai a
Zai ƙirga sauran, zai mace yana kan guda ɗaya, saboda haka ba sa cika 10, shi yasa ya daina hawa, kawai yake kaɗawa.
Yana kan ɗaya, Iko Allah.
Yake kora su kawai ya taka da'irar shi. To na kuma a cikin waɗannan guda biyu. Ba da ya fi ban dariya.
Lalle ka ni dai na ba Jauro. Na ba Jauro.
Na ga malama Juna ya ɗaga mana hannu sabili da aka tilas. Kaga hotunan auren da na baka. Kaga Kaga Ivanka Trump, ga yarta nan ma, ita ma har ta girma, da Ivanka da mai gidanta da 'yar farinta.
Eh, ga su nan fa.
Kaga su Bill Gates. Yaha, kaga su ana nuna duk manya-manyan da suka halarci wannan, gasu nan. Amma kuma wani da yake cewa wai ya sa ba yi Indiya ba, ba ga manya-manyan masu fina-finan na Bollywood ba.
Na abin
Ga su nan, ga manya-manyan masu fina-finan Bollywood.
Bollywood haka.
A to ai irin wannan a wannan Ai abin da gashi nan manya-manyan masu kamfanin, shugabannin kamfanin BP ga su nan dai duk.
Haka. Lalle wannan al'amarin yayi armashi sosai. BP na gidan mai?
Gidan mai.
Kai.
Ai sai wani da wani.
Gaskiya fa.
Ba kowa bane ke halatta irin wannan bikin. To
Kaga je ka kifar da abinci.
Haka ne, to kamar yadda muka faɗa, Allah ya ba kowa rabon shi.
Amin.
Allah ya ba mu rabon mu mai amfani ko?
Amin
Allah kuma ba mu wadatar zuci.
Amin sun amin, babban addu'ar ke.
Yawwa, wadatar zuci.
Yawwa.
To da alheri.
तुम्हारा हिस्सा हूँ मैं, पल दो पल का शायर हूँ, पल दो पल मेरी का।
Wannan shirin na zuwar muku ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu a madadin waɗanda suka ba da gudunmawa ga nasarar wannan shirin da suka hada da Julie Leathers Gresham da ta daidaita mana sauti da ba da umarni. Ni Muhammad Hafiz Baballe ke cewa ku ni lafiya.